Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Ko da Dr. Abubakar ya gama faɗa mata haka, kafin ta wuce ofis ɗin nashi, kamewa ta yi a wajen tana tunanin menene ya kawo kuma maganar rasa rai ana zaune kalau. Zaituna ce ta tafi da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Hajiya Mama, maganganun ki sun yi tsauri. A bar maganar tsinuwar nan. Yaron nan ba ƙaramin so yake wa yarinyar nan ba. Kar mu rasa shi fa gaba ɗaya. Ke dai ki yi biyo yagin da za ki yi, amma gaskiya maganar tsinuwa a barta." Da hauka nake da zan sake ɗauko maganar? Kin ga bannin in je in ji me ke faruwa. Mu je tare, ai ke ma ɗan uwanki ne. Tare suka shiga, suka samu waje suka zauna, suna ta raba idanu. Abubakar kuwa cikin wata iriyar murya mai nuna musu muhimmancin abin da yake so ya sanar da su ya fara faɗin, "Hajiya Mama, a gaskiya muna gab da rasa Sa'id, ba don komai ba sai don gajiya da zuciyarsa ta yi da shiga damuwa da kunci. Shin kun san kuwa zuciyar Sa'id na gab da buguwa? Allah ne ya taimake mu, da tuni zancen wani ake ba shi ba. Dan Allah, menene yayi zafi ne har tashin hankali zai wa mutumin kirki kamar Sa'id yawa haka?" Zaituna da Hajiya Mama kuka suke sosai. Abubakar kuwa kallon su yake. Tabbas a yanzu sun damu, amma a sanin da yayi musu da abokin nasa ya warke, za su ci gaba da kuntata masa, don kuwa ba yau suka saba takurawa rayuwarsa ba. "Abubakar, ya kake ganin za a yi? Ba na so na rasa ɗana, ka sani, don Allah ka taimaka min." "Hajiya, ai maganar mai sauƙi ce, ni zan taimaka da magani, ko kuma za ku taimaka masa da kwanciyar hankali. Shi ne kawai maganar da nake so ki sani, don haka zaɓi na wajen ku, ko ya samu natsuwar zuciya ko kuma mutuwar zuciya. Ga magunguna zan rubuta yanzu za a kawo, ku zauna ba sai kun je ko ina ba. Nan da awa 3 sai ku shiga ku gan shi, don har yanzu bai farfaɗo sosai yadda ya kamata ba." "To mun gode, Allah ya yi albarka, amma ba za ka bar mu mu ɗan gan shi ba?" "A yanzu kan ba zai samu ba, sai an jima za ku samu shiga ganinsa." Tashi tsaye yayi, su ma suka miƙe suka fita baki ɗaya. Yana zuwa ɗakin da Sa'id yake sai ya gan shi kwance da wayarsa a hannu yana video call da Mahawish. Wadda ke kwance ita ma ta galabaita matuƙa, da ƙyar ta farfaɗo daga baccin wahalar da take yi tun gumurzun da ta sha wajen ƙona abubuwan sihirin da aka yi mata. Hawaye ne kawai ke zuba a idanunsu. Hannu ya saka ya shafa fuskar wayar. Yana ji kamar fuskar Mahawish ɗin yake shafawa. Abubakar fita yayi ya ja masa ƙofar. Mahawish ɗin ma hannu ta sanya ta shafa fuskar wayar kamar Sa'id na gabanta. Ajiyar zuciya Sa'id ya sauke mai ƙarfi. Mahawish kuma ta sakar masa murmushi mai ɗauke da hawaye. Murya na rawa Sa'id ya ce, "Insha Allah babu mai raba mu, ni da ke mutuwa ce kawai za ta raba mu. Ina son ki Mahawish, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Dan murmushi ta yi ta ce, "Ina son ka Abu Luɗufi, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Amma me ya same ka na ganka a asibiti ka ƙi faɗa min, sai gujewa tambaya ta kake yi?" "Malaria ce ta yi min mugun kamu daga zuwa, shine aka bani gado, amma ina ga gobe ma za a sallame ni. A jibi-jibin nan zan dawo insha Allah." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya abincin ruhina. Na yi kewarka sosai, na yi kewar mu tare cikin so da ƙauna, tare da farin ciki da zaman lafiya, ba ciwo ba baƙin ciki ba ƙunci. Kana ganin rayuwar farin cikin da muka yi a baya za ta dawo mana kuwa?" "Insha Allahu baby, komai ya zo ƙarshe. Za mu yi rayuwa kamar da, har ma mu yi abin da ba mu yi ba a daɗin." "To Allah ya yarda. Ga Hajiya fa ku gaisa." Ta matsi ta koma wajen ɗan tsohon mijinta. Cikin jin nauyi Sa'id ya janye wayar daga fuskarsa ya ce, "Ke dama Hajiya na kusa kike rashin kunya haka? Ni kan babu ruwana." Kashe wayar yayi, don kuwa ba zai iya magana da Hajiya ba. Bayan ta gama jin yanda yake zuba wa ‘yarta kalaman soyayya. Kwanan Sa'id 7 a asibiti kafin Abubakar ya sallame shi. Wannan duk ƙulle-ƙullen Abubakar ne. So yake ya horasa Hajiya Mama. Zaman waje kaɗai ma ya ishe su, sauro da zafi duk sun dame su. Tunda ba sa son Sa'id ɗin, shi yana son abokinsa. Sa'id kuwa dariya kawai yake yi idan Abubakar na faɗin yadda ya tsara abubuwa, amma yakan cewa Abubakar ɗin, "Abokina, in malaria ta kama Hajiya Mama za mu ɓata da kai." Abubakar kuwa sai dai yayi dariya ya ce, "In mun ɓata ma za mu shirya ne." Bayan Abubakar ya ba su sallama, ya jaddada wa Hajiya Mama kiyaye ɓacin ran Sa'id. Hajiya Mama kuma ta ɗauka ta riƙe hakan. A hanyar ta komawa gida sai hira take wa Sa'id, shi kuwa daga eh sai a'a kawai yake bata amsa da su. Zaituna na gida tana musu girki kafin su isa. Ihsan tana gyara sashen Mahawish. Tasnim kuwa dama bata sake zuwa asibiti ba ta ranar farko da ta je. Ko da suka isa, Hajiya Mama na tafiya bayan Sa'id.
Sai da ya je dab da shiga ɓangaren Mahawish ya juya ya kalle ta. Da alamun ina zaki ne wai kike bi na? Yaƙe masa haƙoranta farare ta yi sannan ta ce, to ni zan shiga daga ciki, Allah ya baka lafiya. Zuwa anjima ka shigo, akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai. Duk da cewar Sa'id bai san me za ta ce masa ba, sai ya samu kansa da jin mummunar faduwar gaba. Anya ya kyauta wa kansa kuwa da ya zo gidan nan? Anya ba zai gudu ba kafin safiya, sai dai a tashi a gaba nan? Dan ya tabbatar komai zai fito daga bakin Hajiya Mama ba alkhairi ba ne. Wani sabon salo ne na takurawa rayuwarsu shi da ɗansa da matarsa. Da kai ya amsa mata sannan ya shige ciki. Yana shiga, Ihsan da ta gama haɗa masa ruwan wanka ta yi masa sannu ta bar ɓangaren. Wanka ya yi sosai ya gasa jikinsa sannan ya koma falo. Ya ga an jera abinci kala-kala. Ga abinci dai har abinci, amma yana tsoron ya ci. Ga kuma yunwa na niƙarsa, sai ya rasa yanda zai yi. Wayarsa ya ɗauka ya yi waya supermarket ya ce su kai masa kayan tea da bread. Yana gamawa ya kashe wayar ya kwanta lamo yana ta tunanin iyalansa. Murmushin Mahawish kawai yake hangowa da na Luɗufi. Bai san sanda shi ma ya saki murmushin ba. Sallama ya ji an yi, nan da nan ya miƙe cikin faɗuwar gaba, don shi ko muryar mahaifiyarsa ya ji yanzu ƙirjinsa bugawa yake yi. To a tsaye za a bar ni kamar wata tsohuwar matar soja? Zauna mana Hajiya, ga waje nan, bismillah. Ai ina shirin na sha tea ne na je na same ki sai ga kin zo. Tea kuma me za ka yi da shi kai da aka yi wa dabgen naman kai da haɗaɗɗen tuwon shinkafa miyar ganye? Ka cika toshe muguwar yunwa. Na ma aika a kawo min, jiran su kawai nake yi. Ka sha uwar tea ma kai da ba a maka gwaninta, kai da yayar taku ai tun safe take wahala. Ta gama yi maka girkin zaka ce ba za ka ci ba ko? To kai ka sani, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Kana ji na ko? Tattare gaba ɗaya hankalinsa yayi ya kalle ta. Ta ce maganar ka rabu da waccan mai kama da yaran aljanun na soke ta. Amma fa ka sani dole ne ka ƙara aure tunda kun yi kutun kutun an fasa auren da na so ka yi wancan ɗin. To wannan babu abin da ya isa ya hana, kana ji na ko? Idan ba haka ba zan dawo da magana ta ta farko, ina fatan ka ji ni. Ran Sa'id babu daɗi amma ba zai iya yi mata musu ba. A kullum fatansa shine ya rabu da mahaifiyarsa lafiya. Kada ya sake ya aikata abin da zai ɓata ranta. Don haka dole ya amince da buƙatarta, ko da hakan ba zai musu daɗi ba. Amma shi ya san cewa so guda ɗaya ne tal kuma ya tattare ya mallaka wa Mahawish. Ba wata mace a cikin 'yan mata kaf da zai san ma ko da daidai da ƙwarar zarra ne. To ka dai ji na faɗa maka ko? Wannan karan ba zan saka ka a gaba mu je ganin yarinya ba, ita da kanta za ta zo ku gana. Na tabbatar ma da ka ganta za ka so ta. Cikin washe baki ta ƙarasa maganar tata. Sa'id kuwa wani abu ne mai ɗaci ya ji yana masa yawo a wuya tsabar baƙin ciki. Suna haka aka yi sallama an kawo kayan shayin. Tashi yayi ya karɓa ya haɗa ya kurɓa kamar magani. Hajiya Mama kuwa fita ta yi tana ci gaba da jaddada masa ƙudurinta. Tana fita ya ajiye mug ɗin ya fara tattara 'yan abubuwan da yake buƙata. Babu ɓata lokaci ya kulle sashen ya bar gidan ta ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan, bai tsaya ko ina ba sai a gidan Abubakar. A nan ya ƙarasa kwanakin da ya yi niyya. Ranar komawarsa na yi Abubakar ya kai shi ya hau jirgi ya ɗage sai Saudiya. A Egypt suka tsaya kafin suka ci gaba da tafiya zuwa ƙasa mai tsarki. Hajiya Mama da Zaituna har ma da Ihsan ɗin sun yi neman wayarsa har sun gaji don kuwa ba ta shiga. Yarinyar da Hajiya Mama ta zaɓa masa ya aura ta je don su gana baya nan. Haka suka ba ta haƙuri da sanar da ita tafiyar gaggawa ce ta kama shi. Idan ya dawo har gidansu zai je. Haka ta tafi ba don taso ba. Don kuwa tashi ɗaya ta jarabtu da son Sa'id ɗin, ga kuɗi ga kyau ga kuma ƙuruciya. Mahawish ji take yi kamar yau ne ranar farko da za ta fara ganin mijin nata. Don kuwa ta warware, dukkan wani ciwo ya tafi. Babu abin da take ji sai tsantsar so da ƙauna tare da kewar mijin nata. Ba ta da burin da ya wuce ta ɗora idanunta a kansa. Zumuɗin da take yi ne ya sanya hajiyanta tsokanarta da faɗin wataƙila ma sai gobe zai dawo. Kukan shagwaɓa ta sanya wa Hajiya tare da faɗin, Hajiya, in bai dawo yau ba kwana zan yi ina miki kuka. Cike da dariya Hajiya ta ce, "O yarinyar nan, san ba kya jin kunya ta yanzu ko? Soyayya ta rufe miki idanu." Hira suke ta yi sosai ba tare da sanin ya zo dab da bakin ƙofar shiga sashen nasu ba. Hannu ya sa ya danna ƙararrawar da ke rabka sallama. Cikin sauri Hajiya ta miƙe ta shige ɗakin da yake nata. Don kuwa ba ta rawa ɗan biyu cewar Sa'id ne ya dawo. Tana shiga ta hau shirin tafiyar ta harami don kuwa ba za ta iya zama a gidan nan ba yau, yanda ta ga tsantsar kewa a idanun yaran. Za a yi abin kunya idan ta zauna. Mahawish na buɗe ƙofa idanunta suka shiga cikin na Sa'id. Cikin sauri ya ajiye ƙaramar jakarsa.
Ya buɗe mata hannu. Jansa ta yi cikin gidan, sannan ta faɗa jikinsa, hannayensa ya buɗe mata, a tare suka sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Mawish kuwa har da hawayen farin ciki. Ƙarar buɗe ƙofa suka ji, suka yi saurin rabuwa da juna. Hajiya ce kanta na kallon wani sashe suka gaisa da Sa'id. Sannan ta sanar da su za ta tafi harami, kar ma su tsammaci dawowarta da wuri, don kuwa idan ta samu shiga harami sai asuba. Shiru suka yi ba tare da sun amsa ba, don sun san ba su waje ta yi. Fatan alkhairi suka yi mata da addu'ar Allah ya kiyaye, sannan suka rufe ƙofa. Hajiya bata dawo gidan nan ba sai washe gari da hantsi. A lokacin Mahawish da Sa'id sun shirya, sun yi wanka, suna yin abincin karyawa a tare. Sai hira suke yi kamar ba su taɓa shan wata wahala ba a rayuwarsu. Cike da jin nauyin junansu suka gaisa, Hajiya ta wuce ɗakin da yake a mazaunin nata. Wanka ta yi, tana fitowa ta tarar da abinci sai tashin ƙamshi yake yi, da ti na fitar da tururi da alamar ba a jima da gamawa ba. Sai da ta shirya cikin shirin bacci, sannan ta zauna ta ci abincin ta ƙoshi ta yi hamdala, sannan ta nemi waje ta yi kwanciyarta don rama baccin da bata samu ta yi a daren jiya ba. Su Mahawish kuwa ana can ana ƙara'in soyayya a wajen cin abinci. Ba tare da zato ko tsammani ba, Sa'id ya ji muryar Mahawish na faɗin, "Honey, a gaskiya in Hajiya za ta tafi tare za mu koma, ni kam na gaji da zama a nan, ina so na je ƙasata, ga bikin Zulaiha ya gabato, ka san dai ba za a yi babu ne ba ko?" Shiru Sa'id ya yi domin ya san dukkan abin da ta faɗa gaskiya ne, to amma yaya zai yi, bata san a halin da ake ciki ba, guduwa ya yi, ta ina zai fara yi mata bayani? Bai amsa ta ba sai da ya ji gaba ɗaya ta kwanta a jikinsa tana shagwaɓa. Sannan ya sake gyara mata kwanciyar a jikinsa, cikin magana mai sanyi ya ce, "Baby, na ji me kika ce, amma ina so ki ɗan jira har na gyara can gidan kafin ki koma, saboda baki san abubuwan da na samu ba sanda na koma. Ban sanar da ke bane gudun kar hankalinki ya tashi, so ina ga ki bar Hajiya ta yi gaba kafin bikin ƙanwata, na miki alƙawari za mu koma gida. Aikin gani ne babban yaya ko? To ta yaya zai kasance a yi auren ƙanwata bana nan?" Da sauri ta rungume shi tana farin cikin amincewarsa. Nan da nan ta fara tsara yadda komai zai kasance in ta koma gida. Luɗufi kawai take hangowa a idanuwanta, farin cikin da take ji don tuna hakan ba shi da misali a cikin zuciyarta. "Ke, bana son iskanci, wace iriyar magana kike yi? Baki gan shi bane kamar wani kwabo? Sa'id ɗin layar zana gare shi da za a neme shi a rasa a cikin gidan nan? To ai sai ki je ki duba da kanki tunda baki yarda da ni ba." Ai kuwa a hasale ta fita sashen Mahawish, ta duba ko ina bata gan shi ba, kwafa ta yi sannan ta koma sashen ta. Isan da Zaituna na tattaunawa, lallai gayan nan guduwa yayi. "Ke, ba ni wayata, zaki tashi ki miƙo min koko sai na ɗora miki a shari'a?" Tura baki Isan ta yi sannan ta miƙa wa Hajiya Mama wayarta. Bata ɓata lokaci ba wajen danna kiran Sa'id, amma lambar ɗinsa ta Najeriya ba ta tafiya. Hakan ya bata tabbacin baya ƙasar ma gaba ɗaya kenan. Layinsa na Saudiya ta kira, cikin sa'a kuwa ya shiga, ta yi ringin har ta katse ba a ɗauka ba. Wani irin ashar su Zaituna suka ji ta saki, sannan ta zauna da bar akan kujera ta ce, "Ni Adama ni ce zan haifi yaro a ciki na sannan ya guje ni saboda wata mace? Lallai Mashawi, ko da boka kike yawo sai na nuna miki ni Adama bokanyar kaina ce. Zaituna, shirya mu tafi." Ba ɓata lokaci Zaituna ta shirya suka bar gidan da Hajiya Mama, aka bar Isan da Luɗufi wanda ke baccinsa hankali kwance. Don kuwa duka-duka ƙarfe 7:45 ne na safiya, ita ma ɗakinta ta shige ta yi kwanciyarta, tana murnar za a kawo ƙarshen Mahawish. Sun jima a gaban boka suna kora bayani, boka ya zayyana musu ƙudurin su Sa'id ɗin ta hanyar duba da yayi. "Boka, ni abin da nake so, na fi son ta dawo inda muke, ta nan ne zan sa musu ido sosai, in dinga ganin shige da ficen su, ta haka ne zan raba ta da yaro na. Tunda duk wata wahala mun ba wa yarinyar nan amma ta kafe ta nace, dukkan abin da kike so za a yi, amma fa aikin na da tsada." "Kar ka ji komai boka, a shirye na zo fa." A gaban su yayi dukkan wani surkullen da zai yi. Sannan ya ce su je za su ga abin da zai faru. A ɓangaren Sa'id kuwa, daga zuwa sai wa Hajiya tiket na komawa, sai ya bige da sai musu gaba ɗayansu ba tare da ya san dalilin hakan ba. Suna zaune suna kallo yake sanar da Mahawish, bata tsaya wata wata ba wajen nuna zallar farin cikinta da yi masa godiya mara iyaka. Hajiya kuwa binsa kawai take da kallo, don kuwa ta fuskanci gaba ɗaya akwai abin da ke damunsa. Addu'ar fatan alkhairi ta yi a zuciyarta, suka shiga haɗa kaya. Da yammaci Sa'id ya ba su kuɗi masu yawa suka shiga kasuwa suka yi siyayya sosai. Mahawish ji take yi komai ta siya yayi kaɗan, gaba ɗaya ta manta da yi wa Hajiya Mama siyayya, yaronta da Zulaiha da abbansu, sai gidan Baffa Sagir da gwaggwanta da sauran dangi na kusa kawai ta yi wa tsaraba.
Hajiya ce ta tuna mata da cewa kar ta manta da su Hajiya Mama. Ba tare ta yi musu ba ta yi musu tsaraba su ma ba su bar kasuwa ba sai ana gab da magariba, sannan suka tafi gida da kaya niki-niki. A taƙaice dai a cikin sati ɗaya su Mahawish suka kammala shirin komawa gida Najeriya, ya rage sauran su kwana ɗaya su koma. Hajiya Mama ta kira Sa'id da yamma, yana shirin shiga masallaci wayarsa ta yi ƙara. Gefe ya koma ya amsa cike da fargaba. Cikin muryar da bai taɓa zato ba ya ji Hajiya Mama ta ce, "Sa'id kenan, mutanen Saudiya, shi kenan kuma sai ka daina kiran mahaifiyarka ko? Ballantana har ku gaisa, hakan ya nuna min cewa in ka dawo Najeriya ma ba za ka dinga zuwa inda muke ba." Kawai sai ta fashe da kuka. Shikenan Sa'id, ni ina ganin sallama ka zan yi in yafe ka in bar ma wannan yarinyar da ta gagare ni, don kuwa na san har abada ba za ka dawo ka ci gaba da zama da mu ba. Sa'id kamar zai durƙusa a wajen don tsananin shiga damuwa jin mahaifiyarsa na kuka, cikin tsananin ladabi da ban haƙuri ya ce, "Hajiya Mama, don Allah ki yafe min, ki daina kukan nan, sannan ki sanar da ni dukkan abin da kike so shi zan yi, ba zan sake tsallake umarninki ba. Ni asuwa da zan baka umarni, kai ɗin da ka sauya uwa, kai sabon uba, tunda naka ya mutu dama, ai ban isa da kai ba yanzu, wasu sun riga da sun sha gabana." Kuka take sosai kamar gaske. Sa'id kuwa jinsa yake kamar asararren ɗa a duniya tunda mahaifiyarsa ke zubar da hawaye a kansa. "Don Allah Hajiya Mama, ki sanar da ni abin da kike so. Za a shiga sallah, kar na rasa jam'i. Na miki alƙawarin komai kike so haka za a yi. Ba zan sake saɓa wa umarninki ba har abada. Ka tabbata?" "Eh, na tabbata." "Sa'id, so nake ka dawo nan gidan da zama da kai da matarka, saboda mu mata ne. Ba zai yiwu mu ci gaba da zama a gida ba namiji ba. Wannan ne kawai abin da kike so na yi ko akwai wani?" Shiru ta yi sanin ta ce, "A yanzu dai kam wannan ne kawai abin da nake nema a wajenka. Idan har za ka iya, ba za a hana ka bin umarnina ba." Nan take ya tabbatar mata da babu wanda ya isa ya hana shi bin umarninta, ta kuma yarda da maganarsa. Kafin suka yi sallama ya shiga masallaci. Ita da su Zaituna suka yi ta murnar samun nasara. Cikin ƙanƙanin lokaci Mahush ta shirya tsaf cikin haɗaɗɗiyar doguwar rigar ta baka mai ratsin golden da mayafinta. Sai takalminta golden da jakarta ita ma golden. Ta yi kyau sosai. Hajiya da kanta sai kallon ‘yar tata take yi tana yabawa tare da godewa Allah da ya bata ita a matsayin ɗiya. Sa'id kuwa ba don ta Hajiya a gurin ba, babu abin da zai hana shi rungume matarsa har airport, amma kunya ta hana shi mata isasshen kallon da yake so ya yi. Mahawish na lafe a gefen hannun Sa'id a cikin jirgi, ko bacci ba ta ji, fatanta kawai Allah ya kai su gida Najeriya lafiya. Abubakar da abban su Mahawish da Zulaiha ne ke jiran sa airport ɗin. Idanun Zulaiha na sauka a cikin na Mahawish, ta tafi da gudu ta rungume ta, kukan farin ciki suka sanya. Sun jima rungume da junansu, ta duba iya ganinta bata ga Luɗufi ba, don haka wajen abbanta ta je, cike da farin ciki ta durƙusa a gabansa, yayi saurin ɗaga ta ya manna ta da jikinsa. Kukan farin ciki ta sake fashewa da shi, sai ta ji kamar ta yi shekaru masu tsananin yawa ba tare da ta gansu ba. Cike da murna suka shige motocinsu, Zulaiha da Hajiya da Abba na mota ɗaya, Sa'id da Mahawish da Abubakar na mota ɗaya. Mahawish a tunaninta yana can gidansu yana jiranta ne. Hawaye ne na tsananin son ganin yaronta ya zubo mata, sai dai komai ya tsaya mata cak da ta ga hanyar da Abubakar ke yi da su. Cikin saurin baki ta ce, "Ya Sa'id, ina za mu je kuma?" "Gida," shine kawai amsar da ya bata. Cike da tashin hankali take kallonsa, shi kuma ya ɗauke kansa don baya son masa haɗa idanu ya fasa cikawa mahaifiyarsa alƙawarin da ya ɗauka. Tun daga bakin gate take jiyo kukan yaro, sai dai bata gama tantance muryar waye ba. A hankali ƙirjinta ya fara bugawa saboda tunano abubuwan da suka faru a cikin wannan gida. Hankalinta ta ji yana tashi, ta wani ɓangaren kuma tsananin zumuɗin ganin Luɗufi yana neman ya rinjayi damuwar tata. Ba tare ta san sun shiga ba, ta ji muryar Sa'id na faɗin, "Barka da dawowa gida, baby na." Cikin murmushi da nuna kulawa da kwaɗayin son ganin fara a fuskarta, sai dai hakan bai samu ba, hasali ma wani busasshen murmushi ta sakar masa. Da ta san in sun zo Najeriya nan za a kawo ta, ba za ta taho ba. Hakika Sa'id ya ci amanarta, ya ɓoye mata abu mai matuƙar muhimmanci kamar wannan. Bari ta ga yaronta ɗauke shi za ta yi su bar gidan. Ko ya mai da su can ɗaya gidansa ko kuma ta koma gidan iyayenta. Fita ta yi daga mota tana raba idanu tana sake kallon gidan. Babu laifi, yana nan cikin tsarinsa fiye da yadda ta bari ma.
Sai dai shuke-shuken gidan duk sun mace, nan kuwa bata sani ba. Isan ce ta fara aikata masha'arta da mai bawa fulawar ruwa. Hajiya Mama ta kama su, shi yasa ta kore shi. Babu wanda ya fito tararsa a gidan. Duk da bata sa rai ba, amma sai ta ji babu daɗi. Sa'id ya gama shigar musu da kayansu, tana nan tsaye tana jiran jin motsin wani a gidan. Har ta taka za ta shige ɓangaren ta, ta hango Isan ɗauke da luɗufi a hannu. Kallon ƙafarsa ta yi, ta ji gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa, kamar zuciyarta za ta faɗo ƙasa. Me take gani a ƙafar yaronta? A gurguje ta ƙarasa inda suke har tana tuntuɓe. Isan na ganin Mahawish duƙe a gabanta tana zubar da hawaye, tana kallon ƙafar yaron, sai ta tura baki gaba ta ce, "Hajiya, ko kuma in ce Hajijiya, ga yaron ki nan, gwanda da Allah ya sa kika dawo. Gaba ɗaya na gaji da wahala da ɗawainiya da yaron nan. Yaro sam a ce baya jin magana. Ki riƙe shi, ni ina da wajen zuwa." Da sauri Mahawish ta karɓi yaron, nan da nan ya daina kuka ya hau binta da kallo. Tabbas mamansa ce kuma ya gane ta saboda hotonta da Sa'id kan nuna masa idan ya zo. Amma ina ta je da baya ganin ta? Isan na ƙoƙarin barin wajen, Mahawish ta bi ta da sauri cikin rawar murya irin ta masu kuka ta ce, "Menene ya sami yaro na? Garin yaya aka yi ya ƙone? Ko ba ƙuna nake gani ba a nan?" Isan ce ta bi Mahawish ɗin da wani mugun kallo sannan ta ce, "Ke ba ni waje in wuce mara kunya, duk ɗawainiyar da aka yi da yaron ki baki gani ba sai ɗan ciwon da ya ji kaɗan." Dogon tsaki ta ja ta bar wajen, Mahawish kuwa ba ɓata lokaci ta yi sashinta da luɗufi tana kuka. Kafa ta salube da alama an jima da yin ƙunar, don kuwa ta ɗauko warkewa amma babu wanda ya sanar da ita. Sa'id ma kansa da ya fito daga ɗakin su tsayawa yayyayi turus ganin kafar yaro a ƙone kamar an tsoma ta a ruwan zafi. Saboda yadda ta yi shati. Su kaɗai suka san da me suka ƙona shi ya ƙone. Cike da tsananin ɗacin da zuciyarta ke mata ta ce, "Sa'id, ka san Allah, idan garin nan kaf gatan danginka ne sai an ɗaure dukkan wanda ke da sa hannu a ƙonewar yaro na, ko da zan rasa komai nawa kuwa." Tana gama faɗin haka ta ɗauki luɗufi da ke so ya je wajen babansa tunda sun saba. Hannu Sa'id ya miƙa wa Mahawish, ta banka masa harara ta shige ɗaki. Tana shiga ta ajiye shi a saman gado ta fashe da kuka. "Shikenan na dawo gidan azaba da uƙuba. Yanzu wannan mara imani ne ya ƙona min yaron da bai ji ba bai gani ba. Ya Allah ka fitar da ni, ka yi min zaɓi da abin da ya fi alkhairi a rayuwata." Tana gamawa ta ɗauki waya, da za ta kira hajiyanta ta sanar da ita sai kuma ta fasa, don ta san yanzu tana can tare da iyalanta ana ta hira cikin farin ciki, ba za ta so ta ɓata musu wannan farin cikin nasu ba. Ita dai da Allah ya jarabce ta da waɗannan mutanen dole ne ta yi haƙuri da su. A hankali Mahawish ta saki ranta saboda ita ba mace ce mai riƙo ba. Da a ce tana da riƙo da rashin yafiya, tabbas da wani abun ba za ta sake maimaita shi ba. Amma haka ta yi haƙuri ta watsar da komai da ya faru a baya. Ba don ta manta ba, sai don ta san riƙon ba shi da amfani, ba zai amfane ta da komai ba. Ta fara bawa yaron ta kulawa ta musamman, nan da nan kuwa ya sake da ita, ya dinga zuba mata shagwaba, yana dukkan wani abin da yake so. Ita kuwa tana ta biye masa tana jin daɗin ganin yaronta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.